أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanmu muna da ‘ya'ya mata, in ba ka da ‘ya mace wataƙila kana da ƙanwa, in ba ka da ƙanwa wataƙila kana da yaya. Idan duk an rasa waɗannan, wataƙila kana da ‘ya'yan ‘yan uwa waɗanda suke mata ne. Duk lokacin da aka ce ga wata ‘yarka ce, ƙanwarka ce, ‘yar uwarka ce ta samu mijin aure, kana cikin farin ciki. Kakan yi murna ka ji cewa kai fa wato kamar alamu sun nuna ‘yarka ko ‘yar uwan nan taka wato ta haye, za ta gama lafiya. Amma idan aka ce fa gashi ba manemi kwata-kwata, ko kare baya zuwa zance, a cikin tashin hankali kake, ko kuma ga maneman amma na banza ne, to za ka shiga cikin damuwa. To hakan ce ta sa duk lokacin da mutum ya raja'a a kan cewa ga wani nan zai auri ‘yata ko ga wani nan zai auri ƙanwata, yakan ƙaunaci wannan ɗin irin ƙaunar da yake wa wannan ɗa nasa ko wannan ɗan uwa nasa. Wannan shi ake kira da suna surukantaka. To ya kake gani kwatsam a irin wannan yanayi na yadda da aminci, iyayen yarinya su ji labarin bayan duk sun baka wannan amanna da yadda cewa za ka auri ‘yarsu, kwatsam kawai su ji labarin ka je ka auri wata ko ka kai kuɗi wajen wata? Tabbas iyayen yarinyar za su shiga damuwa, ka sa su a tashin hankali. Idan su sun shiga haka, ita kuma yarinyar ya za ta ji? Babu shakka za ta ji cewa duniyarta ta tashi. Duk wani farin cikinta ya yanke, duk wata musibu sun ƙare a kanta. Duk wani mai jarrabawa za ta ji a bayanta yake. To irin wannan muguwar ɗabi'a ita ake kira da suna yaudara. Kuma samari har da 'yan mata wasu sun yi ƙaurin suna wajen siffantuwa da wannan muguwar ɗabi'a. Kowane ɓangare ana samun mayaudara. Wannan budurwa da kuke gani cikin wannan hoto, wato ta farkon, ba ta biyun wacce a kusa da ita akwai gudumar kotu ba, ta farkon. Wannan ta farkon wata budurwa ce mai suna Aisha, ɗaliba ce a makarantar sakandare a can Daura. Ta fara soyayya, ko mu ce ta ɗauki lokaci tana soyayya da wani saurayi wanda kamar yadda Katsina Post suka ruwaito yana sana'a a gaban babban asibitin Daura. Suna soyayya, kuma rahotanni sun nuna cewa akan gansu ma tare a wasu lokutan. Suna cikin wannan wuta ta soyayya, ta gama sallamawa akan zai aure ta, wataƙila 'yan uwa da dangi duk sun sani. Kwatsam rana ɗaya sai ta ji labari an kai kuɗi wajen wata. Ma'ana dai ya yaudare ta. To ta gaja haƙuri, hakan ya sa ta je ta cinnawa kanta wuta. Akwai hoto waɗanda aka saka nata, ga ta nan bayan ta ƙone, ba za mu iya saka hoton ba. To abin da ita wannan yarinya ta yi kenan, wanda kuma hakan yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka na wato manyan kaba'ira, manyan zunubai waɗanda suke janyo wa mutum fushin Allah a duniya da kuma ranar gobe alƙiyama. To an ci nasarar kai ita wannan yarinya asibiti kamar da Katsina Post suka bayyana, wanda alamu sun nuna cewa dai bata mutu ba. To amma dai ta ji jiki, domin ko a jikin hoton za ka ganta cikin damuwa, za ga jikinta ko ina ƙuna ce, ta tanƙware, alamar dai an sha wahala. Allah Ubangiji ya kyauta. A shekarun baya akwai wani saurayi wanda shi ma haka ta faru da shi, kamar da suka yi shiri har aka zanta da budurwar da yake nema a wannan a Freedom Radio, suka yi wannan shirin shekaru da yawa, wanda ya je yana neman aure, yarinyar ta ƙi shi, da ta ƙi shi kawai je samu fiya-fiya ya sha. To kaga irin wannan ba daidai ba ne. Haka wani shi ma da ya nemi yarinya da aure aka kasa shi aka aura wani. Sai ya rasa hanyar da zai wa kansa huƙuba, kawai sai shiga ban ɗaki da sabuwar rezarsa. Ya kama azzakarinsa ya fara yankawa zai yanke. Yayin da ya je zafi sai kama kururuwa, ya kama ihu. Ina ji na taɓa da wannan labarin a nan Alfurqan. Ya kama ihu, mutane suka jiyo shi, ana shiga aka tadda shi cikin jini male male, gashi na ya yanka azzakarinsa da reza. Wa ya gaya maka barna gabas take? Ya fara yankawa, da ya ji zafi sai ya daina. Ai kaga da gaske yake sai ya ƙarasa. Shi nan zai yanke al'aurarsa ne, tun da dai ya rasa aure, gwanda ya mutu, gwanda ya kashe gabansa, yake gani zai kashe gabansa ta wannan hanyar. To shi ma dandana aka garzaya da shi asibiti. To irin wannan ɗabi'a, gaskiyar magana, ɗabi'a ce mummuna. Amma daga janibin su samari masu yin irin wannan, kyautuwa a ce su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka san in ka wa 'yar wani aka maka ba za ka ji daɗi ba, to kar ka yi wa 'yar wani. In aka wa taka 'yar ko 'yar uwar ba za ka ji daɗi ba, kar ka yi wa 'yar wani. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Kuma yau da gobe idan kana irin wannan ɗabi'a mummuna, abin zai zo kanka tunda kai ma za ka haihu.
Sannan yana da kyau hukuma ta riƙa ladabtar da ire-iren waɗannan samari, domin suna janyo sharri yana faruwa. Labari aka bamu, wannan labari tsohon labari ne. Wani bawan Allah da yana da arziki daidai nashi ya riƙa soyayya da wata a lokacin, ya nuna zai aure ta, ba musulma ba ce, ta dalilinsa ta musulunta, ta raja'a, take sallah, take azumi, amma kuma ƙarshe ya ƙi aurarta. Ta raja'a zai aure ta, ita ma ƙarshe zuwa ta yi wannan kisan gilla ta kashe kanta. Ta ga ba za ta iya radda ba, da ta koma Kirista. Ma ta gamsu da musulunci, kawai sai ta zaɓi ta kashe kanta. To kaga irin wannan jahilci ne da rashin sanin ƙimar rai. Mutuwa, duk musibar da kake tunani a wannan duniyar, to musibar mutuwa ta fi ta girma. Ka fita daga baƙin cikin duniya ka faɗa na ƙiyama, ina kanta? Wahalar duniya mai yankewa, saboda ita ka zaɓi wahalar lahira wacce ba ta yankewa. Bayan Ubangiji ya alƙawarin duk wanda ya kashe kansa ɗan wuta ne, Allah zai sa shi a wuta. Ka yadda saboda ka rasa abin duniya ka rasa aljannar ka? To Allah Ubangiji ya kyauta. Amma bisa shawara, ire-iren waɗannan 'yan mata, duk wata mace da wani saurayi ya yaudara irin wannan, ba kya buƙatar sai kin kashe kanki ko kin ƙona kanki. Dan me zai nuna baya son rayuwarki, ke kuma ki biye masa akan haka, ki halaka taki rayuwar? Lokacin da ya nuna rayuwarki ba ta da ƙima, ba ta da daraja, watanki ta fi ki mutunci da daraja, ke ma kika ƙara yadda da hakan, kika goya masa baya wajen kawar da rayuwar daga ban ƙasa, shi kuma ya je rayu da wata a duniya. Wannan shine ƙarshen wato rashin sanin kai, shine ƙarshen wulaƙanta kai, da ƙarshen son maso wani, ƙarshen shishshigi cusa kai. Ai komai son da kike wa mutum, daga lokacin da kika fahimci wata yake so ba ke ba, ai ko dan kishi ki haƙura da shi, kya kiyaye duk abin da ya shafe shi. Amma har ta kai ga saboda shi ki kashe kai, shi ya tafi zai soyayya da wata, ke kuma kin kashe kanki, kin yi biyu babu. Ƙarshe ya samu wata dama da zai ci gaba da kurin cewa shi mai farin jini ne, gashi mata har sun kashe kansu a kansa har lahira. Kin ga nan kamar kin wulaƙanta ƴan uwanki ma mata. Da haka mata masu irin wannan su daina. Da haka duk lokacin da irin wannan ta faru, ba kya buƙatar sai kin kashe kai, akwai matakan da za ki ɗauka. Bari in sa muku rahoto na wata baiwar Allah a jihar Gombe. Ita bata kashe kanta ba, mataki aka ɗauka, kuma haka ya kamata a riƙa yi. A riƙa bin mataki na shari'a. Duk wanda ya yaudari yarinya ya kai ta wani mataki, ƙarshe bai aure ta ba, tana iya zuwa ta kai ƙararsa kotu, kotu ta bi mata haƙƙinta. Musamman ma wasu irin wannan, za ka ga wani saurayin bai janye ba sai bayan ya gama zaƙewa, ya wuce gona da iri, ya mata abin da ba su dace ba, kama da kan wasannin banza. Kai, akwai wanda ma sai sun gama alfasha da yarinya, sun kuma yi amfani da wannan ne wajen yaudarar ta akan cewa za su aure ta, kuma da ƙarshe su sumbule. To irin wannan mace, sai in ta san da wannan ko wani abu makamancin haka, kai ko ba wannan, to sai ta gaggauta kai shi kotu, ta ce ga abin da ya mata. Kuma ƙarshe bayan ta sallama mai duk aka ta faru, kuma ƙarshe ya ƙi yadda ya aure ta. Duk da yake za ta ga in ta haka ta rusa kanta, to amma ta kai ƙara kotu, ta bayyana wa kotu cewa wane ya yaudaran, ya raba ni da samarina, ya sa na ɓata da kowa, ƙarshe kuma ya ƙi yadda ya aure ni, yanzu ya je ya nemi wata. To kotu ita za ta ɗau mataki. Budurwar ta yi ƙaran tsohon saurayin nata gaban kotun ne domin neman kotu ta bi mata haƙƙinta, tare da shaida mata cewa sun shafe shekara 7 suna soyayya, kwatsam sai ta samu labarin zai auri wata da ba ita ba. Tuni alƙalin wannan kotun ya umarci wannan saurayi da ya biya ta zunzurutun kuɗi naira miliyan 2.600, ko kuma ya aure ta ko ya tafi gidan gyaran hali na tsawon shekaru 8. Wannan shine abin da ya wakana a jihar Gombe. Babu shakka wannan hukunci ya yi daidai. Haka ya kamata a riƙa yawa duk samarin da ke yaudarar 'yan mata. Yanzu tsakani da Allah, yanda maza suke wahalan nan a yanzu, aure ya yi tsada, talauci ya sa samari ba sa yin aure. Iyaye sun gama raja'a akan zaka aure 'yarsu, sun tanadi komai, lokaci guda su ji labarin ashe ƙarya kake, ka tsallake ka tafi ka bar ta ka tafi wajen wata. Ba shakka wannan rashin imani ne, rashin tausayi ne. Da haka masu yaudara su ji tsoron Allah, su jira wulaƙancin duniya kafin na ranar gobe alƙiyama. Musamman waɗanda yaudarar da suke ta haɗa da ɓatawa yarinya lokaci tare da ɓata tarbiyyarta. Domin akwai waɗanda ba iya yaudarar ɓata lokaci suke yi ba, har da yaudarar gurɓata tarbiyya. Allah Ubangiji ya kiyaye ya shiryi al'ummarmu. To saboda haka ita wannan yarinya da ta je ta cinna kanta wuta, gaskiyar magana ta yi kuskure babba, ta zalunci kanta. Ire-iren waɗannan masu ƙoƙarin kashe kai ɗin, ma iya cewa kusan a wannan lokacin da yawa daga cikinsu suna yi ne sakamakon kallon wasu fina-finai da ake nuna hakan. Mafi yawa haka ne, da mutane ai ba su san wannan fitinar a cikin al'umma ba. A cikin fina-finai suke gani. Ko ma na wace ƙasa ne, musamman irin waɗanda ake ɗaukowa daga ƙasashen waɗanda ba Hausawa ba a fassara da Hausa.
Ana yawan nuna irin waɗannan abubuwa. A nan suka tasirantu da yin wannan, kuma hakan zaluntar kai ne, domin wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ta ya za a iya yadda har ya je ya kashe kansa bayan ya san idan ya je ga abin da zai tadda? To ita dai wannan yarinya a yanzu sun ce tana can tana karɓar magani. Muna roƙon Allah ya bata lafiya a kuma kiyaye gaba. Amma game da yaron, kyautuwa shi ma hukuma ta yi masa irin wannan hukuncin, ko dai ya aure ta ko biya ta tare kuɗi makamanta wannan. Allah Ubangiji ya kyauta, ya kyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.